بسم الله الرحمن الرحيم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت، بلى وعدا عليه حقا، ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين.
إنما
إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar Talata, 20 daidai ga watan 12 shekara 2016 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Allah mai girma da ɗaukaka ya amince mana mu halarci wannan gari na Mani, Katsina State, a nan cikin Najeriya, mu kashi na biyu. A jiya muna wato garin Marmara Soba Local Government, Kaduna State. Shekaran jiya kuma muna Suleja, Niger State. Yau kuma ga mu cikin garin Mani a jihar Katsina. Taken karatunmu na yau shine annobar ƙungiya. Ba mu zo wannan gari don mu ci ma wani mutunci ba, ko tozarta wani, ko gayawa wani baƙan magana. Iyaka mun zo faɗin dokar Allah. Idan ka ga ka damu, to kana da laifi, shine dalili. A rayuwarka baka taɓa sata ba tun da kake duniya. Cikin taro wani ya zo wucewa ya ce, "Can taron can na ga kamar ɓarawo nan na jiya." Ka damu? Amma ka san jiya kayo sata da kyar kasha kuma baka canza riga ba. Wani ya zo wucewa ya ce, "Anya wurin can ba ɓarawon nan na jiya ba ne?" Akwai damuwa ko ba ta? To da ka ji ka damu, to binciki kanka da kanka. Farko muna gudanar da addu'a ta musamman ga mai girma hakimi Alhaji Umar Babani Isa, sarkin gabas ɗin Katsina, hakimin Mani. Muna masa fatan alkhairi akan an san mu da ya yi hannu biyu, da mai girma DPO da sauran jami'an tsaro na gari da sauran al'umma mutanen garin Mani baki ɗaya. Muna muku addu'a, sanadiyar ƙur'anin nan da za mu karanta, Allah ya kawo sabuwar albarka a cikin wannan gari. Allah ya ƙara ɗaukaka garin Mani. Allah ya ƙara kawo sabuwar wadata da zaman lafiya da jituwa albarkacin wannan Alƙur'ani da za mu karanta. Duk wani abu na matsala da kuka san da zaman shi da wanda ba ku san da zaman shi ba, Allah ya kange maku shi har abada. Duk wani alkhairi da ke kewayawa, Allah ya kaɗo akalashi ya shigo cikin garin Mani, ya narke cikin al'umman Mani, darajar wannan littafi da za mu karanta. Kuma muna addu'a ga malamanmu da suka koya mana karatun Alƙur'ani, irin su Shak Malam Zakariya Katsina, irin su Malam Alhassan Muhammad Lamido, irin su Shak Alhaji Usman Ɗangugu Kaduna. Muna masu fatan alkhairi. Duk wanda bai fahimci kiran Ƙur'ani ba, muna masa addu'a Allah ya fahimtar da shi. Wannan karatu ya aka yi taken shi ya zama annobar ƙungiya? I haƙuri, ka biyo mu baya ɗaya bayan ɗaya, ka zama mai haƙuri.
Sannan kana da dama da za mu baka na tambaya kowace iri kamar yadda muka ba da fili a wancan lokacin. Allah da ya yi al'umma, bai yi wa dukkanmu mu zama 'yan kasuwa gaba ɗaya, a ce mun kama sai da turare ko mun sai da atamfa ko mun kama wani aiki na gwamnati ba tare da an samu masu wa'azi ba. Duk al'ummar da Allah ke son su da alkhairi, to sai ya tada wasu wanda za su gaya masu gaskiya. Shi yasa sai Allah ya gaya wa mutane ya ce, to a cikin al'ummar musulmai, ولتكن منكم أمة.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Allah ce ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير, a samu wasu al'umma daga cikin ku su riƙa yin wa'azi, shine su riƙa kira zuwa ga alkhairi, ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari, su riƙa umarni da kyakkyawan abu kuma su riƙa hani akan mummunan abu. Sai Allah ya ce wa ula'ika humul muflihun, masu irin waɗannan su ne masu cin nasara ranar tashi alƙiyama. To a nan abin da za mu tambayi kanmu, mu bi ƙur'ani yau daki daki. Riƙe ra'ayinka in riƙe ra'ayina, kakka yarda da bayani na, ban yarda da naka. Mu bi ƙur'ani ɗaya bayan ɗaya, duk abin da ka ji an yi kwatance ba aya shi kakka yarda. Sai wasu suka fahimci to in dai za a yi wa'azi to dole ne sai an kafa ƙungiyoyi, ta haka ne wa'azi zai yiwu. Shi yasa da wasu suka zo za su yi wa'azi sai suka kafa ƙungiyarsu, suka ce za su yi wa'azi su tallata addini, amma ga sunansu. Wasu su sa suna Izala, wasu su ce ɗariƙa, wasu su ce Shi'a, wasu su ce Ƙala Ƙato, wasu su ce Tatsine, wasu su ce Naƙashamandiya, wasu su ce Hallutiya. To mu bi doron Ƙur'ani da Allah ya ce cikinmu a samu masu wa'azi, mu ji shin lallai in za a yi wa'azin sai an kafa ƙungiyoyi part part sannan abun ya yi, koko ba haka Allah ya tsara ba? Wannan tunaninmu ne. Baka da ra'ayi ga addini sai yadda Allah ya ce, ni ma ban da shi sai yadda Allah ya ce. To mu yi haƙuri mu biyo Ƙur'ani mu ji ya Allah ya ce. Ya al'umma mutanen garin Mani, idan muka taso muka zo Mani muka gaya muku abin da ba gaskiya ba ne, kuka amince kuka bi, wallahi zunubin ku kaɗai ya ishe mu lahira, ba za mu gama lafiya ba. Tun duniya sai mun ga tozalta. Domin duk ɗan adam da ka gani yana da haƙƙi wanda Allah na ganin ƙima shi da darajar shi. Shi yasa duk mutumin da zai ɗora ɗan adam kan hanyar banza, tun duniya sai ya ga alama, sai dai ya gaza gane dalili, sai ya ce tsautsai ne. Shi yasa sai Allah ce wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. To waɗannan al'umma da za su yi wa'azi sai Allah ya ƙara bayani a kansu, ya ce wala takunu.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
To ayan nan da kuke kafawa dalili cewa wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi, saboda haka in za a yi haka sai an kafa ƙungiya, iyaka aya kuke tsayawa ba ku yin gaba. Ayoyin jere suke da juna, da aka ce wa ula'ika humul muflihuna gaban sai aka ce to wala takunu kallazina tafarraqu. Aya ce in suka ja suna zowa kan aya sai su tsaye ga gaban na masu su gina ba su lura. Da aka ce wa ula'ika humul muflihun sai aka ce to wala takunu kallazina tafarraqu. Kar ku yadda ku kasance kamar waɗanda suka rarraba, wahtalafu, suka yi saɓani. Kuma kai ka yarda kun yi saɓani, ni ma na yarda. Don tabbas ɗan Izala ba ɗan ɗariƙa ba ne, ɗan ɗariƙa ma ba ɗan Izala ba ne. Haka ɗan Shi'a bai Izala bai ɗariƙa. In kuma yau sun narke sun zama ɗaya, a yi man bayani. Kuma yau in na ce to wannan aya na fahimce ta akan haka, na yarda na dawo ra'ayin ƙungiya zan bi. To dole a lokacin da na shiga Izala a wurin ɗan ɗariƙa ni ba musulmin ƙwarai ba ne.
In ko na dawo na shiga Shi'a, to wurinsu duka ban zama musulmin ƙwarai ba. Kuma bai yiwa ni Yahaya Masussuka in rabu, rabi na ya shiga Izala, rabi na ya shiga ɗariƙa, rabi ya shiga Shi'a, rabi ya shiga Ƙalaƙato, rabi ya shiga Tatsine. Ai sai na yi haka sannan zan zo ɗaya a wurinsu. Kuma ni kaɗai ne Yahaya Masussukan nan. To yau in na zo na ce wannan ra'ayi na ƙungiyoyi gaskiya ne, Allah ya yarda. To in na ce a zaɓan man ƙungiya, ɗan Izala Izala zai zaɓan man. To ban shiga Izala sai na kafirce ma ɗariƙa. Haka sarƙaƙa. Sai Allah ya ce wala takunu kallazina tafarraqu, kar ku zama kamar waɗanda suka rarraba, wahtalafu, suka yi saɓani. Yau ruwayoyin ma rijal waɗanda suke ruwaito hadisan ɗariƙa ba iri ɗaya ba ne da na Shi'a, waɗanda suke ruwaito Shi'a kuma ba iri ɗaya ba ne da na Ahlus Sunna, marwaitan ma daban-daban ne. Yanzu a ƙa'idar Shi'a duk hadisin da Abu Huraira ya ruwaito, wannan hadisin ƙarya ne a wurin Shi'a. Abubakar da kake magana da an magana a ce Abubakar Siddiqu ko? To a wurin ɗan Shi'a wannan Abubakar ɗin ya yi rudda, ba musulmi ba ne a wurin shi. To tambayar ita ce, yau kai a matsayinka na wanda ya yarda da aƙidun kalkasa ƙungiyoyi, duk sadda za ka shiga wata sai ka kafirta wata sannan ka shiga wata. Sai Allah ya gaya maku ya ce ga abin da yake faruwa, in dai ana son a tafiyar da musulunci irin yadda Annabi Muhammadu ya taho da shi, sai ya ce to ko ɗunguma za a yi za a wurin yaƙi da kun yi saɓani to kun samu matsala. Ya ayyuhal lazina amanu idza laqitum fi'atan.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا.
Ban yadda ba.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا.
Madalla.
واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
وأطيعوا الله ورسوله.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم.
واصبروا.
واصبروا إن الله مع الصابرين.
Jazakar Rahman. Allah ya ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza laqitum fi'atan, in kuka haɗu da maƙiya, to in kuna so ku ci nasara, fasbutu, ku tabbata wuri guda, duk ra'ayinku ɗaya, wuri ɗaya kuka kalla. Yau abin da ya faru ga musulman duniya, Turawa sun taso su gaba, suna so su ga bayan musulunci, su kuma sun ƙi su yi fasbutu, sai suka rabu. Kan arnan ya zo ya kashe ka kai mai sallah, mai sallah ɗan uwanka ya riga shi. Ina fasbutu ɗin? Wannan ya faru Najeriya, da an zo ana kashe Shi'a sai Izala su ce maganin su kenan. In aka zo kashe Izala su ma Shi'a su ce madalla. Idan aka taɓa 'yan ɗariƙa a ce ai mushrikai sun ga ta kansu, ko ma a ce muku 'yan gargajiya har da ubanki wa ciki. Dan duk wani malami da ka sani na Izala, in dai ya gawurta ga 'yan ɗariƙa ya karatu, in ya isa ya ɗaga magana. Abubakar Gumi almajirin Nasiru Kabara ne. Ƙarewa kenan. Da ya yi littafin shi wannan Raddul Azhani ila Ma'ani, tarjaman nan ta Hausa ma sai da ya kai mashi ya duba. Wurinsu suka yi karatu. To amma yau me ya faru? Duk sanda aka taɓa, yanzu nan ba karatun Qur'ani muke yi ba, tun da muke nan ba littafin Allah muke ja ba. To yanzu da za a zo nan a kore mu, wani an kumbura mai kai, wani an kumbura mai kunne, gobe wasu dariya za su ce ai an ci ubansu. Kuma mai sallah, kuma da kaga kana wa'azi an kai ka ƙara, ba Jacob ba ne, ba Emmanuel ba ne, ba Friday ba ne, Muhammadu ne.
A tarihin kashe musulmi ma a nan ƙasar, wani shugaba kafiri bai taɓa kashe musulmi ba.
Ai ko shugabannin in ka kalla shugabannin ƙasa ma tukun ka ɗauka, duk sanda kaga an tadda musulmi an kashe su, in dai kisa ne irin a tadda masu addini a kashe su, to musulmi ya yin wannan abu masu sallah. Saboda ba su ankara da 'yan ƙungiyoyi ba, su za su zo su gindinka su halatta maka su ce waɗannan jininsu ya halatta, kai kuma ka hau ka zanna. To idan muna so mu zauna lafiya, sai Allah ce idza laqitum fi'atan fasbutu, ku tabbata. Wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Yau magana tabbata ta gagara ga masu sallah. Maimakon ka yi ƙoƙarin yadda za ka yi defending kanka da ilimi, ka kare kanka daga arna, to sai ya zama kai tunaninka ya za ka hudo ma 'yan aƙida kaza masu sallah. Yanzu akwai mai wa'azin da ba ruwan shi da mai shan giya ko mai caca ko mai zina, shi abin da yake magana cikin masallatan ne yake cire su daga wannan gurbin ya maida su wannan. Ba wai magana ai ba shi yasa kiristoci yanzu sun shiga wuraren maguzawa da irin wajen ɗan Isa ɗin nan wajen Maraɗi, zaka je ka tadda hilani wani alhaji wani ne ma an maida shi kirista. Ka je danja nan hanyar Maraɗi, alhazawa ne ga su hilani. Allah sarki bai hilace ya saba da buta, sai kaga ya taho coci da buta da sanda da lage da darduma, ya saba da zuwa masallaci, sai ya zo ya zanna ai ta koya mai Bible. Su musulmin abin da suke suna nan suna kafurta masu sallah ga filin dawa. Sai Allah ce to wa atiullaha, ku yi wa Allah da'a wa rasulahu da manzonsa. Sai Allah ce to wala tanaza'u, kar ku yadda ku riƙa jayayya da juna. In ko kuna jayayya to fatafshalu, za ku yi rauni, wa tazhaba rihukum, sai kwarjinin ku ya fita ga arna, arna su ga ya ka junan ku ma faɗa kuke. Yanzu idan rikici ya tashi irin wanda ake yi Jos ko Kaduna irin na kabilanci, ka taɓa ganin arna ya zo kashewa ya tambaya ya ce wace ƙungiya kake? In dai kana sallah kana sallah kawai. Wannan kafircin ka ce kai ɗariƙa ne ko izala ko shi'a ko ƙalaƙato, wannan iskancin kai ka san shi. Shi abin da ya san mai sallah mai sallah ne kawai, takobi zai baka ko bindiga. Kuma a daidai lokacin malamai za su shiga rediyo suna cewa to jama'a yanzu a haɗa kai, lokacin da za mu haɗa kai yayi, ba wani nuna bambancin aƙida, a yi ƙoƙari a ceci kai. Amma kuma gobe da an je masallaci sai a ce maku ku mushrikai ne. To ina jawo hankalinmu, muddin ana barin yadda Allah ya tsara, ƙwalwarka ba ka iya tsaro ma kanka daidai. Sai Allah ya ce wala tanaza'u, kada ku yi jayayya da junanku. Idan kuna yin jayayya fa tafshalu, za ku yi rauni, wa tazhaba rihukum, kwarjinin ku zai fita ga arna. Wasbiru, ku yi haƙuri, inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Sai Allah ya ƙara bayani ya ce innal ladina farraqu dinahum.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Sai Allah ce innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'in. Duk waɗanda suka raba addinin su suka kafa sunaye suka yi ƙungiyoyi, kai farko tukun sunan da kai niyya kasa, tambaya farko wa ya sa ma shi? Sunan kawai. Za ka same mu gaba tukunna, bari mu tai da kai a hankali, za ka taka da ƙafa ka hau wuta in baka tuba ba. Allah ce to duk waɗanda suka raba addini suka maida shi ƙungiya ƙungiya, Allah ce to kai annabi baka cikin su, na cire ka. Duk inda annabi bai wurin, ba ni wurin ɗan uwana.
Dukkan mu nan ba ma.
Ba ma nan.
Dukkan mu ba mu.
Ba mu nan.
Ba mu.
Sai Allah ya ce to shi annabin kanshi yaya yake? Tunda an ce bai can, to ina yake? Gaya mana inda yake. Amanar rasulu bima.
آمن
Isa. To ga inda shi Annabi Muhammad yake, mu ma muna wurin. Allah ya ce amanar rasulu, Annabi Muhammad ya yadda da mi ya yadda? Bima unzila ilaihi, da abin da aka saukar mashi. To daga ina? Min rabbihi, daga wurin ubangijin shi. Kaji ba, ba shi ya rubuta ba, ba shi ya bayanin ba, ba haddasa ya ce ba. Amanar rasulu, kullum kana karanta ta ko? Amma baka gane inda ta yi ba. Igwari gwari, amanar rasulu, Annabi Muhammad ya yadda da mi? Bima unzila ilaihi, da abin da aka saukar mashi, min rabbihi, daga wurin ubangijin shi. Sai aka ce kai ba shi kadai ba, wal mu'minuna, su ma mu'mine sun yadda da abin da aka saukar ma Annabi Muhammad. Aka ce kullun, dukkan su, amana billahi, ba a ce ma amanu ba, duk da ya zama jam'i. Aka ce dukkan su sun yi imani da Allah, wa mala'ikatihi, sun yi imani da mala'ikun Allah, wa kutubihi wa rusulihi, sun yi imani da littattafan da aka saukar ma annabawa, sun yi imani da manzanni. Ji maganar inda take, da annabi da muminan tare da shi, sai aka ce la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba su raba ɗaya daga cikin manzanni su gwada sun yarda da wane ba su yarda da wane ba. Tambaye a nan, tambayi kanka in tambayi kaina, duk annabawa an taɓa ji a tarihi annabi wane ya zo ya ce to kakku damu da annabi wane, kakku yadda da abin da ya faɗi, ni ne na gaskiya? To wa'azin malamai fa yau, duk masallacin da kaje zaka ji wancan masallacin na gugar zana ga wancan. Huɗubar Juma'a za a yi ta har ta ƙare kan maulidi. Ana cewa to mushrikai sun yi maulidi, an yi kaza, har ya gama ba zai magana wanda ya sha giya ko wanda ya caca ko wanda ya zina ba. Shi kuma gobe idan ya tashi, shi ma wancan mai maulidi zai yi magana ya ce to lallai hakika ƴan izalan nan maƙiyan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, ba su yadda da wannan maulidi ba. Duka kun kare ya kajunan ku, ina Emmanuel, ina Jacob, ina ana ruwa ba ma guje ba ku yi mai wa'azi ya shigo musulunci. Ina ya kadu samawatu, kiristan da ke cewa Allah na da ɗa, ya kai laifin wancan? Shi wa duk sanda kirista ya ce Allah na da ɗa, Allah ya ce da sama sama sai ta kusa ta ɓasgo ta faɗo saboda girman magana. Musulmai, me ya same mu? To in dai za a bi ta annabawa, tun da annabawa suke, wani annabi bai taɓa kushe wani annabi ba. Amma mu ga ka'idar wa'azinmu, ka bari tafsiri ya zo na azumi ka ga yadda mutane ke yi. Wancan masallacin har a ƙare azumi suna guga zana ga waccan ƙungiya, waccan ka kama rediyo ka ji. Wannan ya maida ma wancan raddi, wancan ya maida ma wancan raddi, akan radde-radde za a ƙare watan guda. Ka kushe wannan, wannan ya kushe ka, shine addinin zai ci gaba? Yanzu da ka samu matsala, ka haihi ɗaya uku ko huɗu, guda ɗariƙa, guda izala, guda shi'a, guda Kala Kato, baka da yaya. Magana ka gansu zanne suna shawara sun jitu da juna ba shi. Eh, a ce wannan ɗariƙa yake, ‘ya'yanka ne duk maza huɗu, Allah ya hore maka ka samu maza, kana wallahi tanimu aka samu, kana murna. To bari guda ya shiga izala, guda ya shiga ɗariƙa, guda ya shiga shi'a, guda ya shiga Kala Kato, baka da yara. Eh, mai rabawa ta raba, da ƙyanda ta gaba da su ma da ka huta ɗinkin sallah. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana, to wai ita ƙungiyar nan yanzu daga ina aka samo ta? Mun ce musulunci bai san da ita, annabawa ba su yi ba. To ai dole tana da asali. To ina asalinta a Ƙur'ani? A samu natsuwa. Ina shi, ina ƙungiya ta samo asali? Mu bi Ƙur'ani ya ba mu labari, a samu natsuwa. Natlu alayka min naba
نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون.
Mu saurara mu ji asalin ƙungiya. Allah ce natlu alaika, kai Annabi Muhammad, muna karanta maka min naba'i Musa, labarin Annabi Musa.
Wa fir'auna, da labarin anne fir'auna, labarin kuma bil haqqi, na gaskiya wanda babu shakku cikin shi. Li qaumin yu'minuna, ga mutane masu imani su ake karanta mawa. To yaya ɗabi'a fir'auna?
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم.
Me dalili?
إنه كان من المفسدين.
Allah ce inna fir'auna, lalle anne fir'auna, ala fil ardi, ya ɗaukaka a bayan ƙasa. Duk inda aka ce fir'auna ba mai cewa me kake yi. Waje ala ahlaha shi'an, sai ya sanya mutanen shi suka zama ƙungiya ƙungiya. So yake ya yaƙe su, ya riƙa yanka 'ya'yansu, amma sai ya ga cewa idan dukkan su haɗe yake, in aka taɓa guda za su yi bore. To shi kuma boren jama'a gwamnati kanta tana tsoron shi. Sai ya ce to hikimar da zan yi ƙungiya ƙungiya. Idan aka yi ƙungiya, ɗan adam yana da ra'ayi, dole wannan ya ji wannan yake so, wannan ya ji wannan yake so. Kamar yadda yanzu kai a zuciyarka baka san PDP ba, kawai P ce da D da P kawai, sai ka ji wannan baƙaƙen biyu son su kake. Duk wanda ke cikin su ya ce yana son su, kai ma ka ji kana son shi. Wani ya ce APC, A ce da P da C. Wani aka ce kai wannan spelling din fassara ma mi APC yake nufi, bai sani ba, amma ga da katon sara nan an yi ne saboda ita.
Saboda APC.
Eh, amma aka ce to fasara A din me take nufi, P din me take nufi, C din me take nufi, bai sani ba.
Yana kare ta.
Amma ga yadda rauni ba ana mai bandeji a kanta. Duk wahalar da uban shi ya da shi da uwar shi, ko mari shi ba a taɓa yi saboda uwar shi da uban shi ba, amma gashi saboda A da P da C, wanda 'yan shekaru gaba kaɗan ba su sun wuce an yi wata can ba kuma ba ta. To Fir'auna ya san wannan sharri, shi ya faro wannan, shi ne waje ala ahla hashi'an, sai ya sanya al'umma suka zama ƙungiya ƙungiya. Sai ya zama wannan ƙungiya tana da ciyaman, tana da shugaba, waccan ma tana da ciyaman, tana da shugaba, ba su kuma shiri. Kamar yadda yanzu ka'ida ne duk ƙungiyoyin nan ba su shiri.
Divide and rule.
Kwarai kau, yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Sai ya ɗauki mataki ya ci gaba da yanka 'ya'yansu maza, yana ƙyale matan. Eh, duk sanda za a zo a kashe waccan ƙungiya, sai waɗannan su ce maganin su kenan. Abin da ke faruwa yau, gobe kuma sai a dawo kan waɗancan, sai waɗancan su ma su ce ai su ma tasu ta same su, alhakin mu ne. Kuma duk sanda aka kashe mai sallah aka rage. Sai Allah ce me dalilin da Fir'auna yake haka? Innahu kana min al-mufsidin, saboda yana cikin maɓarnata, shi yasa yake wannan aiki. Sharri, sharri, sharri alajin, babu abun da ya kai ƙungiya sharri, saboda shi ke sa mutum unguwar ku ɗaya tare kuka tashi ka ji ba ka so ne. Ku hito ciki ɗaya, uwar ku ɗaya, uban ku ɗaya, ka ga mutum bai son ka. Ku kwanta cikin ciki guda, a haihu watan nonon guda kuka kama, ya gama yayi ne ka zo ka kama, amma ƙungiya ta raba ku. Ya tare wajen wancan malamin, wancan kuma ya tare wurin wancan. Ubanka ya rasa ‘ya'ya, ga babanka zanne, amma ka tare wurin wancan, ya nuna maka wannan iyayen na kuma shirkai ne. Ina jawo hankali ku tashi tsaye ku yi karatu, dan idan baka karatu ba baka ankara, ka zama bawa kawai. Saboda kiran ka za a yi ma kwatance kawai, daga kwatance shikenan baka san Qur'ani ba. Duk ayar da aka ja baka san ta ba. Sai Allah ce balittaba allazina zalamu.
بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم.
فمن
يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين.
فأقم وجهك.
فأقم وجهك للدين حنيفا.
Gidan 10.
فطرة الله التي فطر الناس عليها.
Da waƙafi 8.
لا تبديل لخلق الله.
ذلك الدين.
ذلك الدين القيم.
ولكن
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Yaƙin 11.
منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة.
Mana.
ولا تكونوا من المشركين.
Ya isa mana da kurin.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana, ya ce balitta ba allazina zalamu a hawa'ahum bi ghairi ilmi. Ya ce ka ba azzalumai sun bi son ransu ne bi gairi ilimin, saboda jahilci. Ka san son rai? Baka san shi ba. Amma yanzu in dan Allah kake addini zaka san shi. Tsakaninka ga Allah, ka ji tsoron Allah, in ji tsoron Allah. A lokacin da aka zo aka yi ma bayani, aka ce ma izala gaskiya ce, Allah ya yarda da ita, duk mai yin ta lahira aljanna zaya. Wace aya ce aka gwada ma cikin Qur'ani dan darajar Annabi Muhammadu ka gaya mai ita? Ai amma bayanin izala gaskiya ce, in kana yi zaka shiga aljanna. To da wace aya aka ja ma ta yi wannan bayani? Kai dattijo ne da wayanka aka ƙawata. Tsohon alkali da tsohon soja ne suka gama, wannan ya gama soja, wannan ya ba fa tsohon soja wannan namu ba, sojan Qur'ani.
Yana sojan ne.
Yana sojan shi.
Ya je ya samu tsohon alkali.
Ya samu tsohon alkali, suka yi bayani, suka yi shawara, suka ƙawata. To a daidai lokacin ni ina tausaya ma mahaifansu, shin daidai lokacin mahaifansu na ibada ko ba su yi? To daga su abun da ya yi baya har zuwa wurin Annabi Muhammadu, tunda a lokacin ba a yi wannan shawarar ba, me ya matsayin waɗancan bayi? To tambaya shine, ita ɗariƙa lokacin da aka ma bayanin ta, aka ce ma ɗariƙa Tijjaniya ita ce daidai, mai yin ta aljanna yi, dan Allah an ja ma ayi? Kaga an ma bayanin abin da ran kake so sai ka yarda. Sadda aka yi ma bayanin shiya aka ce daidai ce, mai yin ta aljanna yi, wace aya aka jama? Da Kala Kato da Tatsine ita ma da aka yi ma bayani, ba hawan keke, ba rediyo, ba agogo, an gwada ma aya shi ma rubuce, ko abin da kake so ne aka faɗi ma kawai sai ka ji yayi? Bal ittaba allazina zalamu ahwa'ahum bighairi ilmi. Son rai ne kawai, ba aya sai kwatance. Kuma saboda tsabar dan adam yana da son rai, sai a zo a jama aye ka kiyarda da ita, ka yarda da wancan bayanin, saboda an riga an ma huɗu ba. Sai Allah ce to faman yahdi man adalla Allah, waye sai shigar da wanda Allah ya bar da shi? Wa malahum min nasirin, ba su da masu taimako. Sai aka ce kai Annabi Muhammad, waɗancan masu son ran kai kun raba gari, fa a kin waje haka liddini hanifa. Ka tsaye da huska ka ga addinin nan, huska nan da matsayin mi gaba ɗayanka. Kamar balaga ce a ce kai wani ya je kanshi cikin matsala, hada kawai koko kan kadai duka ne ai. Sai Allah ce fitratan lahi allati fatara an-nas alaiha. Kagen Allah ne shi addinin nan wanda Allah ya kagi mutane akai, sai da aka yi addinin aka yi al'ummai. La tabdila li khalqillahi, babu canji ga halitta Allah, shine addinin kenan. In baka gane ba sai ce zalika dinul qayyim, wannan shine tabbataccen addini. Walakin na akasaran nasu la ya'lamun, sai da yawancin mutane ba sa sani. Gaban sai ya ce maka to ku al'umma munibina ilaihi, aqim raji'ina ilaihi, ku mai da lamari ga Allah, wattaquhu, ku ji tsoron shi Allah din. Sai ya ce wa aqimus salata, ku tsai da sallah. Sai ya ce wala takunu minal mushrikin, kar ku yarda ku zan mushrikai. To me mushrikai? Ban son bayanin ka, kakka yarda da nawo bi Qur'ani. Sai ya kawo ma mimul bayani, ya ce minal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'an, su ne waɗanda suka rarraba addini suka maida shi ƙungiya ƙungiya, kuma kullu hizbin bima ladayhim farihun. Duk kowace ƙungiya da na gabanta suke alfahari da ka nasu, sai su ce jininka ya halatta. To sai Allah ya masu alƙawari ya ce to in dai za ku bar tsari na ku kafa ƙungiya, ga abin da zai same ku kau mu zuba da mu da ku mu gani. Qul huwal qadiru ala an yab'asa alaikum.
قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون.
Allah ce.
To in dai kawai za ku saba tsari na ku yi ƙungiya ƙungiya, kul, gaya musu, huwal qadiru ala an yab'atha alaikum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'an wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'din, unzur kaifa nusarrifu al-ayati la'allahum yafqahun.
Gaskiya ne.
Allah ce shi Allah yana da iko akan yi maku azaba ta sama da ku ko ta ƙasa da ku, ko kuma mi aw yalbisakum shi'an, shine waɗanda suka yi ku bala'i ya faɗo daga nan hukuma ta farmaku, ko kuma na ƙarƙashin ku. Ba akwai ƙungiyar da ta raini wasu ba kuma suka buwaye ta dole suka yi tawaye ta gagara. Ƙwarai kuwa, aw yalbisakum shi'an wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'din, ko Allah ya maida ku ƙungiyoyi ku riƙa yaƙar juna. Sai Allah ce unzur kaifa nusarrifu al-ayati la'allahum yafqahun. Duba yadda muke rarraba ayoyi, muke juya su daki daki, ka gane don mutane za su hankalta su fahimta. Sai Allah ce to me mafitai? Ga mafitan nan, wa'tasimu bihablillahi.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Wannan shine mafita. Kai mai izala aje ta, mai ɗariƙa aje ta, mai shi'a aje, ɗan Kala Kato aje, ɗan tatsine aje, mai naƙashamandiya aje, wa tasimu e mai imbabiya, mai hallutiya, mai katararkan, mai sallatsan, mai Allah zaɓa mana, mai aljanna wala shakka, mai halbatamati, kowa ya aje.
Wato sai aka wala shakka.
Ƙwarai kuwa.
Aljanna wala shakka.
Eh, kowa ya aje. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an, ku riƙe igiya Allah guda ɗaya, ku tsaya musulmi, wala tafarraqu, kar ku yadda ku rarraba. Sai Allah ce to wa kaifa takfuruna wa antum tutla.
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
To wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayat, to yaya za ku kafirce alhali ana karanta muku ayoyin Allah, wa fikum rasuluhu, kuma cikin ku ga annabin ku, Annabi Muhammad yana cikin ku. Idan annabi ya kaura, ga littafin da ya bari gado. Sai Allah ce to ku sani, wa man ya'tasim billahi, duk wanda ya riko da addinin nan na Allah, to faqad hudiya, haqiqa an shiryar da shi, ila siratin mustaqimin, zuwa ga titi miƙaƙƙe, inji Allah. To a nan mu mun yi bayani akan ba kowace irin ƙungiya, ba izala, ba ɗariƙa, ba shi'a, ba ƙarƙato, ba komi. To tambaya, tun da an kore, an yi nafiyu, sauran mi? Sauran isbati. To tun da ƙungiyar da kake ba ta, to ni za a yanzu ga abin da za a yi, Allah zai mana bayani. Na ce na cikin bayani ba nawa, kaka yadda da nawa, dama ban da shi. To a nan sai zaɓen addini yanzu, tunda wannan da aka kirkira ba su, to sai wane? To Allah ne ya yi mana zaɓe, da zaɓenka da na Allah sai mu bincika. Kamar INEC ce da kuma su je ƙuri'a, ashe INEC ga wanda suka zartar, ga kuma kunan wanda kuka zo kuka daddangwala mawa, da ku da INEC waye magana banza? Hukumar zaɓe muke magana kanta saboda na waje da za su ji karatun. To a nan sai Allah ya gaya mana wa ausa biha.
وأوصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب.
Ru'a biyu.
يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Kaji musulmuna 15 cikin Qur'ani. Sai Allah ce wa ausa biha Ibrahimu, kaji Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya yi wasiya biha da ita wannan kalmar da za mu yi bayani kanta yanzu. Annabi Ibrahim, kasan in aka yi magana masu daraja ana faɗin Ibrahim, kasan kowa ake magana, ba sai an ma bayani ba. Wanda ya ce Ibrahimu ya yi ruhu'a guda 15 ne, wanda ya ce Ibrahima ya yi wasali sama guda 54 ne cikin Ƙur'ani. Ibrahimu ya koyi Ibrahima na din. Sai Allah ce wa ausa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu, ruhu'a biyu. Allah mai girma da kuka ce shi Ibrahim ya yi wasiya da wannan kalmar da za mu magana kanta, wa Yaqubu, shi ma Yaquba ya yi tasa wasiya. To ga ta Ibrahim ɗin ya ce ya baniya, ya ku ‘ya'yana, gashi ya ce inna Allah hasdafa lakumuddina, Allah ya zaɓa maku addini. To ya zaɓen yake?
Fala tamutunna illa wa antum muslimuna, kar ku yadda ku mutu face sai kuna musulmi. To da zaɓen mu na duniya da muka taru muka yi shi, da Allah da ya yi mana zaɓe, in muna da hankali wani zaɓe ne daidai? To wannan sunan na musulunci kun ji shi, ba izala, ba ɗariƙa, ba shi'a, ba ƙalaƙato, ba tatsine, ba komi, sai wannan sunan da ka ji shine musulunci. Daga shi ba hayi ba ƙari. Kaji Allah ya zaɓe shi kuma ba ni ba. Inna Allah hasdafa lakum ad-dina, Allah ya zaɓa muku addini, ni na yadda da zaɓen Allah, kuma na san kun yadda. Daga yau mai ƙungiya mai dama abu shi dama bai baka komai ba, iskanci ne da baki aka gaya ma. Balle na ce ka mai da mashi, to me zaka mai da mashi dama? Dama zancen baka ne, sautin baka da baka ake mai da shi, sai dai ya ga bai ganka ba, kana wurin ubanka kana mai noma. To har da aka haihuwa kai yana da labari ga suna, da an tambaye shi ragon suna da haida ji kunya ko ma ba ubanka. Billahi allazi la ilaha illa. Sai Allah ce fala tamutunna illa wa antum muslimun. To shi ma Yaquban da aka ce wa Yaqubu shi ma yayi aka yi adafi, to yi nasa am kuntum shuhada'a.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟
Kawai biyu mana.
قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Kaji kai tsaye kawai shi Yaquba tara ƴaƴan shi yayi, ya tambaye su wa za ku bauta mawa bayan na mutu, suka ce Allah nan za mu bauta mawa wa nahnu lahu muslimuna. Ƴaƴan Yaquba suka ce mu ba musulmi ne. Kaji ƙungiyar ka duk daɗin sunanta ba su ce suna yi ba. Ba ta a lokacin ai kwata-kwata, kuma sun gama ibada, ibada ta yi ga Annabi Yusufa, ko dan kyan shi kaje ka ji wa'azi, kuma kai ke kurin ɗan wane ne, shi kan shi wanen ne, kuma ɗan wane, kuma jikan wane, kuma tattaɓa kunnen wane. Duk abin da ka sa jikinka don ka ƙara kyau ne, da ɗinkin hulan nan, da aikin da aka yi ma riga, da wani gilashi, da ka shiga shagon kaya kyau kake sowa, shi yana da shi na ɗauka. Na ɗauka ne shi. To amma Annabi Yusuf dukkan nan nashi aka bashi mulki, aka bashi matsayi, aka bashi kyau, ya ce Allah wannan abun duka na gode, amma ba shi ya hidamu na ba. Ya ce rabbi qad ataitani min
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Fatiras samawati.
فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة.
Tawaffani musliman.
توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Annabi Yusuf ya ce Allah ka bani mulki, ka sanar da ni fassarar mafarki. Ya ce amma Allah kai ne makagin sammai da ƙasa, shine fatirar samawati wal ardi. Ya ce anta waliyyi, kai ne majibincin lamari na fi duniya wal akhirah, duniya da lahira. Ya ce Allah ni dai ga abin da nake so, tawaffani musliman, kashe ni musulmi Allah. Duk daɗin shi yanzu saboda Allah kai yanzu wani aiki ka yi ma Allah har matsayin ka kake ganin ya wuce musulmi sai ka ƙara. Duk irin aikin da kai bai wuce kai geme ka ɗage wando, iyaka abin da kai kenan. To shi annabi shi ya kori Lata da Uzza da Manata, kuma bai wuce musulunci ba. Allah ce inna dina inda Allah.
إن الدين عند الله الإسلام.
Allah ce kai addini a wurin Allah ba inda nasi ba fa, ba wurin mutane ba. Inna dina inda Allah, addini wurin Allah al-Islam shine musulunci. Inna dina inda Allah al-Islam wa maktalafa allazina utul.
وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Allah ce Yahudu da Nasara ba su saɓani ba su ma sai bayan ilimi ya zo musu saboda zalunci a tsakaninsu.
ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Wanda ya butulce ma ayoyin Allah to shi Allah mai gaggawa hisabi ne.
فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن.
Fa in hajjuka, cikin wannan sunan in suka yi maka jayayya suka ce muhimmin ƙara, yanzu a ce kawai daga gishiri, yanzu da ka je ga hukuma ma ka ce to mu za mu yi wa'azi, sai a ce a ƙarƙashin wace ƙungiya?
In ka ce musulmi, sai ce da wanda musulmi kuwa musulmi ne, a wace ƙungiya kake? Saboda yan ƙungiya sun gurɓata abun. Ka yi bayani saboda mu rubuta. Iya gaske suke na an riga an kasa musu abun, an ce musu daban-daban ne. Yau fa za ka je bayani a rediyo, wani malami ya faɗi wata magana, ba aya za ka tambaya ba, sha za ka yi ɗan wace ƙungiya ne. Da an ce ai Ɗahiru wace ne bayani, ɗan Izala sai ce ha wannan gyale shi mushriki ne. In shi kenan, ba ruwanka da ka ce wace aya ya ja da ya bayani. Kawai da Allah ya sunan shi take tabbata wannan da shi mahaukaci ne. Haka kai ma dan riƙar da an ce ai Sani Yahaya Jingir ya yi bayani jiya, kai alhamdulillah gaskiya, sai ce kada Allah ƙyale su, wahabi ne. Ba ruwanka da ayar da ya ja. Saboda haka duk gaskiyar da ɗan ƙungiya zai faɗi wanda ba taka yake yi ba, ba ka son wannan gaskiya. Kaga wannan ba ƙaramin haɗari ba ne a ja aya a fassara ka ƙiyarda saboda bambancin ƙungiya. Sauran kenan. Sai Allah ce to fa in hajjuka, in suka yi maka jayayya kan wannan sunan, fa qul, ka ce to ni kan aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'ani. Ni kan na musuluntar da lamarina da kaina ga Allah, ba ni ba, in ji Annabi Muhammad. Ya ce wa man ittaba'ani, hada duk wanda ya bi ni. Ya ce yaya?
وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أسلمتم؟
Wa qul lil ladzina utul kitaba, to ka gaya ma Yahudu da Nasara, wal ummiyina, da jahilan Larabawa, ka tambaye su ka ce kuma a aslamtum, kun musuluntan, ko kuna da wani suna naku? To.
فإن أسلموا فقد اهتدوا.
To in sun shiryu, shine fa in aslamu, in sun musulunta, to faqad ihtadaw, sun shiryu. Yaya?
وإن تولوا فإنما عليك البلاغ.
In ko sun juya suka ce musulunci ya musu kaɗan, to ba dole, kai iyakar ka isarwa kawai.
والله بصير بالعباد.
Allah mai ganin bayin shi ne, hisabin ka daban nasu daban. Ma alaika min hisabihim min shay'in wa ma min hisabika alaihim min shay'in. Da haka wa man yabtaghi ghayra al-islam.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Saboda haka mutanen Mani, mutanen Katsina, mutanen Najeriya, mutanen duniya, ku saurari magana Allah. Mun hita, mun zare wannan igiya a wuyanmu. In an je lahira, mun riga mun gaya maku, duk wanda ya wani addini bayan wannan sunan ya ƙara wani suna, wallahi al'azimi sun raba gari da Annabi Muhammad. Bai samun ayar da za ta goyi bayan shi. Mun hita, mun hita haƙƙinku, mun gaya maku gaskiya. Babu ƙungiya da wadda Allah ya ban ikon su tuno sunanta da wadda ban samu ikon tuno sunanta ba, ba ta a cikin musulunci. Sunan addini musulunci tun kahi a haihi miye ne dama belbela fara ce, kan a haihi uwan mai sabulu dama belbela fara ce, in ji Bahaushe. To kayan ku bayi ku zo, dama shi sunan addini an sa shi, ba a buƙatar kada ka zo ka sa suna. Allah bai jiran ka ka zo ka sa mai sunan addini da za a yi mashi. Sai Allah ce wa mai yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya nemi wani musulunci ya zama mashi addini ko yayi, falan yuqbala minhu, ba za a ansa mashi ba, wa huwa fil akhirati min al-kafirin, ranar lahira yana daga cikin masu hasara. Saurara ka ji, don Allah ya gwada maka aya ga sabbin musulmi wanda radda suka musulunta, amma kai ga ka kayi shekaru cikin musulunci amma sun yi ka fahimta. Suran nan suka musulunta ko kwana ba su yi ba cikin musulunci. A lokacin da Fir'auna ya ja da Annabi Musa, Annabi Musa ya kawo aya ya jefa sandar shi ta koma macijiya. Duk taron mumine kuna da wannan tarihin. Sai aka taro masu sihiri aka ce su zo su kure Musa. Da aka jefa wannan sanda aka zo suka jefa kayan sihirinsu, wa ya kure wani? Annabi Musa ya kure waɗannan kafirai na zamanin Fir'auna. To ana kure suka ce qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Suka ce kai, mu mun yi imani da Allah ubangijin halittu, ubangijin Musa da Haruna. Sai ko ya tambaye su ya ce a amantum lahu qabla an azana lakum, yanzu za ku yarda da shi tun kafin in maku izini? Shi da ya ɗauki alƙawari ya ce to sai na yayyanke hannuwanku na maku kaza, ya faɗi bala'o'i iri iri. Sai suka ce to wa ma tanqimu minna.
وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا. ربنا أفرج علينا
Ji sabbin musulmi wa yau suka musulunta, ko kwana ba su yi ba cikin musulunci, amma su fatansu su mutu musulmi, ba su ƙungiya kowace. Suka ce wa ma tanqimu minna. Suka ce wa ma tanqimu minna, ba dan komi za ka yi mana wannan azaba ba, illa an amanna bi ayati rabbina, sai dan mun yi imani da ayoyin Ubangijinmu, lamma ja'atna, lokacin da suka zo mana, dan mun yarda da Musa kenan. Sai suka ce rabbana afrij alaina sabran, Allah ka zubo mana haƙuri, in ji wannan musulmi. Suka ce wata waffana musulmi na, ka kashe mu muna musulmi. Shi kan shi Annabi Musa din bayan nan sun musulunta, sun bi shi, ana ci gaba da da'awa, amma duk da haka wasu tsoron Fir'auna ya hana su su yi imani. Sai Allah ce fama amana li Musa.
فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم.
Allah ce fama amana li Musa, ba waɗanda suka yarda da Musa illa zurriyatun min qaumihi, sai dai wata ƴan zuri'a ce daga cikin mutanensa, wata ƴan jama'a, ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim an yaftinahum, saboda tsoron Fir'auna da mutanensa dan kada su fitine su, domin inna fir'auna la ali
وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين.
Domin Fir'auna ya ɗaukaka a bayan ƙasa kuma yana daga cikin mabarnata.
وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين.
Kaji Annabi Musa da kanshi kenan, wancan mutanen shi ne suka faɗi. To shi Musa, wa qala Musa, Musa ya ce ya qaumi, ya ku mutane, in kun sauran waɗanda ba su musulunta ba, ya ce in kuntum amantum billahi, in dai kun yi imani da Allah, to fa alaihi tawakkalu, ga Allah za ku dogara, in kuntum muslimina, in dai ku musulmi ne. Ya al'umma, kadiba tun zamanin Musa musulunci ake, ba wani magana a ce kai. Sai suka ce faqalu Allah.
فقالوا على الله توكلنا.
Sai suka ce to mun dogara ga Allah, mun tsaya a musulunci. Diba tarihin Sulaiman, ji ɗaukaka irin nashi, duk matsayi irin nashi, duk musulmi yana da tarihin ɗaukaka da kuma nasaba irin ta Annabi Sulaimana. Kada ka manta Annabi Sulaimana an yi labarin wata mata wadda take da wani gado na musamman, duk musulmi yana da wannan tarihin. Ya aika a kawo mai gadon kan ta zo. Da aka kawo gadon sai ce to a canza mashi fasali dan a ga za ta gane koko ba mara ba mai fahimta ba ce. Qala nakkiru laha arshaha.
قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. فلما جاءت قيل هكذا عرشك. قالت كأنه هو.
Utina al-ilma.
وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين.
Kaji Annabi Sulaiman ya ce qala nakkiru laha arshaha, ko canza gadon nata, nan zura mu gani mu ga atahtadi am takuna min alladhina am takunu min alladhina la yahtadun. Shin a duba a ga tana za ta gane gadonta ne koko tana cikin marasa fahimta? To ana zowa wurin, falamma ja'at, tana zowa, kila sai aka ce mata a haka za a arshiki, wannan gadonki ne, haka gadonki yake? Ƙara ta ce ka annahu, kamar shi ta ce kai shi ne. Sai Sulaimana ya ce to wa utina ilma min qabliha wa kunna muslimina, dama an ba mu ilimi tun kafin ta zo kuma mu musulmi ne. Dan Allah ya faɗi sunan wata ƙungiya? Yau wani matsayi gare ka da Allah tsudda kai na wurin kace man kai dan izala ne ko dan ɗariƙa ko dan shi'a ko dan tatsi ne ko wata shegantaka ko wani iskanci? Saboda Allah, shin Sulaimana kai kuma ita matar da ta zo musulunci ta ansa ko ƙungiya? A'a, kakka gaya mani, kakin gaya ma, ban yadda in ka faɗi ni ma kakka yadda. Qalat rabbi inni.
قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Kaji, qalat sai ta ce rabbi inni zalamtu nafsi, dan a cuci kaina. Ta ce amma yanzu wa aslamtu, na musulunta, ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin, tare da Sulaimana kuma mun musulunta ga Allah ubangijin halittu. Diba tarihin Annabi Ludu, Allah ce gidan musulunci ake yi, fa akhrajna man kana fiha.
فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين.
Ma wajadna.
وما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين.
Kaji.
Ji gidan Annabi Lutu shi ma musuluncin ake, ba izala gidan, ba ɗariƙa, ba shi'a, ba Kala Kato ɗan uwana. Fama wajadna fiha ghaira baitin min almuslimin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma wannan ƙungiyar da ka gani akwai renin wayo. Qur'anin nan na hannunmu shine hannun aljanu. Kuma su aljanu shin wani addini suke yi? Su aljanu su wani addini suke jama'a? A kujira Qur'ani ya faɗi. Aljanun suka yi bayani suka ce wa inna lamma sami'na al-huda.
وإنا لما سمعنا الهدى آمنا به.
Faman yu'min bi
فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا.
Inna minnal
وإنا منا المسلمون ومنا القاسطون.
فمن أسلم.
فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Ka ji gidan kumsa ɗaya mana. Malam, da ka kafa ƙungiya ka kai ma aljanu, to shi Allah ya ba aljanu musulunci. Yanzu sauran kai. Ƙur'anin hannunmu su ne hannun aljanu. Aljanu suka ce wa inna lamma sami'na huda, a lokacin da muka ji shiriya, amanna be, mun yarda da shiriyan nan. Ka san shiriya ai, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Sai suka ce to fa man yumin bi rabbih, duk wanda ya imani da ubangijin shi, fala ya khafu baksan wala rahaqan, bai tsoron a tauye mai aiki in yayi, kuma bai tsoron a mai rinto bai zunubi ba a sa mashi. Sai suka ce to wa inna minnal muslimuna, daga cikin mu akwai musulmi, su ne na kirki, wa minnal qasiduna, kuma daga cikin mu akwai karkatattu wanda ba musuluncin suke ba. Sai suka ce to amma wa ammal qasiduna, karkatattun nan fa, fakanu li jahannama hadaban, su ne kiraruwan wutar jahannama. Ashe kaga musulmin su ne na kirki, su ne yan aljanna. To sai mai ɗungurum, mai ɗungurum Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da bai yi abin da Annabi ya hore shi ba, wannan mutumin bai da alaƙa da addinin musulunci ko ta kusa ko ta nesa. To a nan mu tambayi kanmu, Annabi Muhammad ya mana bayani da kanshi, ya ce a Ƙur'ani, ya ce innama umirtu ana abu.
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها.
Walahu kullu.
وله كل شيء.
Wa umirtu.
وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن.
Kaji magana daga bakin mai ita mana. Annabi Muhammad ya ce innama umirtu, ya ce kawai ni fa an umarce ni an a'buda rabba hazihil baldati allazi harramaha, in bauta wa ubangijin wannan garin na Makka wanda shi Allah shi ya tsare garin. Walahu kullu shay'in, domin komai nashi ne. Sai Annabi Muhammad ya ce wa umirtu an akuna minal muslimina wa an atluwal qur'ana. Ya ce ni an umarce ni ne in zama musulmi kuma in ta karanta Alƙur'ani. Ina tsorace ma ka je ma Allah da sunan wata ƙungiya lahira, wallahi ban san ka ba. Ayan mu ta ƙarshe da za mu ansa tambayoyi, wasiyan mu ga mutanen Mani, wasiyan mu ga mutanen jihar Katsina, wasiyan mu ga 'yan Najeriya, wasiya ga duk duniya inda karatun nan zai kai. Ayan nan ta ƙarshe al'umma mu saurare ta. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته.
Jatakahu.
ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Wallahi ko yanzu Allah ya anshi rayuwar mu, mun hita haƙƙin al'ummar garin nan, mun gaya muku gaskiya. Wannan ya rage naku. Mu in muka faɗi ba mu yi ba, wannan kuma ya rage namu tsakaninmu da wanda ya halicce mu. Ku kuma in muka gaya muku ba kai, wannan ya rage naku tsakaninku da wanda ya halicce ku. Allah ya sani mun fita. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqatihi, matuƙar jin tsoron shi. Sai Allah ce to huɗu bai ita ce wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Kar ku yadda ku mutu face sai kuna musulmi. Duk wanda ya je lahira da sunan wata ƙungiya ban san shi ba. Wannan shine gaskiyan magana.
Saboda haka a nan za mu dakata kuma mu ansa tambayoyi. To yaya?